أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin. A bayaninmu wanda ya gabata, kamar yadda muka kawo fa'ida wacce ake amfani da ita domin magance dukkan wasu matsaloli da wasa da al'aura, ma'ana istimna'i, yake haifarwa, wanda muka kawo magani da za a haɗa a riƙa sha, wanda kuma a ƙarshen wannan bayani muka yi alkawari in Allah ya nufa za mu kawo fa'ida wacce za a haɗa domin a riƙa shafawa a gaba, musamman wanda gabansu ya yi rauni ko kuma suke saurin kawowa ko kuma gaban nasu ya janye ya zama ƙarami, ma'ana ya ƙanƙance sanadiyan yawan aikata wannan abu, wato istimna'i. To a yau insha Allah ga wannan fa'ida za mu kawo muku ita, amma a kafin nan, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha mai albarka, su danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu muhimmanci a lokacin da muka ɗora su. Da farko abubuwa guda uku ake buƙata. Abu na farko shine za a samo Zait Laws, in an je Islamic chemist ana sai da shi. Sannan za a samo man na'ana'a, sannan za a samo man hulba. Zait Laws, na'ana'a da hulba da a Islamic chemist ana samu. Za a samo ƙananan kwalaban su, aka je a samu na kamfanin Himani, aka samu 30 mil kowanne. In aka zo sai a samu yar babbar kwalba, a juya wannan Zait Laws gaba ɗaya a ciki, sannan a kawo man hulba a juye shi gaba ɗaya, sannan man na'ana'a a zuba rabi. Yanda ake amfani da shi, za ka riƙa tsiyayen kaɗan a hannunka, sai ka shafe gabanka tun daga farko, daga jikin mararka da ya fito daga farkon shi zuwa ƙarshe inda yanka yake, yankan gaba kenan, zuwa kan nan za a riƙa shafawa. Idan ka shafa, ba wai tsaya za ka yi sai ka ga abu gaba ɗaya ya jiƙe ba, a'a, in ka shafa ya yi maiƙo ya wadatar. Amma bayan ka shafa za ka riƙa massage nashi, ma'ana ka riƙa sa hannunka kana kaiwa kana komowa sai ka shafe shi gaba ɗaya. Amma kar ka bari ka yi inzali, domin idan ka yi inzali ƙarfin tasirin shi ya ragu. Saboda haka da zarar kana matsukawa ka ji kamar za ka kawo, sai ka bari sai ka ji ka koma daidai, sai ka ci gaba da yi. Ka yi tsawon minti 2 kana wannan, ka yi da safe, ka yi da daddare, ka yi wannan tsawon wata ɗaya insha Allah. Ko iyali ne da kai, ka ɗan yi jinkiri na kamar sati 2 kana yi ba tare da ka kusance su ba. Amma daga zarar ka yi sati 2 za ka ci gaba da mu'amalarka, kuma za ka ga gabanka ko da ya tamushe, ya yi yaushi, fatar ta yi laushi, ta zama very sensitive, za ka ga fatar tana dawowa kamar yadda take a baya, kuma wannan sensitive ɗin zai ragu, domin yawan sensitive na gaba zai riƙa haifar maka da saurin kawowa. Amma idan ka yi amfani da wannan insha Allah zai magance maka wannan matsala. Saboda haka yan uwa masu rauni ko kankancewa ko saurin kawowa sanadiyar aikata istimna'i, ga magani, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani wanda muka haɗa, zai iya tuntuɓar mu ta namba ta WhatsApp ko kuma ya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Wanda yake son shiga group namu na Telegram, akwai link a description, zai iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan yan uwa, ga wanda ya samu wannan bayani, ya yi ƙoƙari ya tura ga sauran yan uwa, domin akwai masu buƙata da yawa, domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu.